Hali guda biyar da za ka birge macen da kake tare da ita. Hali guda biyar da za ka birge macen da kake tare da ita. You understand? Na farko shine dole ne macen da kake tare da ita sai ka iya magana, because mata suna son namiji ya iya magana. Dole sai ka fahimci yaren mata, ya ake magana da mace. You understand? Ya ake magana da mace? Mace tana son namiji wanda yake da sarcasm, ya iya habaici, sarcastic, teasing, ya iya tsokana. You understand? Humor, ya iya bada dariya. You understand? Dole ne ita magana da mace ba direct ba ne, indirect ne. Shi yasa mace, duk mutumin da ya iya bada dariya ko tsokana, you understand, ko habaici, za ka ga mace ta fi kula shi. Kana da aboki wanda ya iya wannan, budurwanka ne, sai ya ƙwace maka budurwa. Ya ake magana da mace? Kai ne misali kana magana da mace a TikTok ko kuma kana magana da ita a WhatsApp. Misali, sai ka ce mata "Hello", ta ce maka "Hi, how are you?" "I'm fine. How is mama?" "I am fine." Hiranka zai ƙare "I am fine, I am fine" ne. Gobe ma jibi "I am fine, how are you?" "I'm fine." Kullum hiranka "I am fine." Baka da wani abun da za ka kawo wanda za ka birge ta. You understand? Baka san yadda za ka fara hira daga farko ba wanda za ka birge ta saboda me ta ji daɗin hiranka. To ya ake magana da mace wanda za ka birge mace? "Hi, I'm not high because I stopped drinking coke 3 hours ago." Hi, ka a gaskiya ban yi high ba. Awa 3 da ya wuce na daina shan coke. You understand? Ko kuma "You mean high heels? No, I wear sandal." Kina nufin cewa high heels takalman mata? A'a, bana sa, ina sa takalman maza ne, sandal. You understand? Ka mai da abun mai abun dariya. "How are you?" "I will be fine. Oh, I'm not fine because my medicine or medication is no longer on stores. Do you know who is my medicine?" Kai, gaskiya bana jin daɗi. Me yake damunka? Har yanzu magani na, na je asibiti wai babu magani na. Kuma kin san meye ne magani na? A'a, ban sani ba. Me maganinka? Ke ne magani na. Ka ba ta dariya. Yanzu duk wani hirar da ka kawo, ko da boring hira ne, ka riga da ka cire mata 50% na damuwanta. Because kamar yadda na gaya maka, mata they are emotional being. Me ake nufi da emotion? Emotion shine mutumin da yake cikin farin ciki, wanda yake cikin baƙin ciki. You understand? All the time za ka ga mace kawai haka kawai za ka ga tana cikin baƙin ciki. So in ka iya cire mata 50% na problems ɗinta, za ka ga all the time tana son hira da kai. You understand? Na biyu shine confidence. Kwarjini. You understand? Dole ne macen da kake so wanda za ka aure ta, dole sai kana da kwarjini. Kwarjini shine za ka iya kallon cikin idonta ba tare da tsoro ba, kana murmushi ka yi mata magana. Kwarjini shine za ka yi magana da ita, especially idan ta yi kuskure ka yi mata magana ka gyara ta. Ka yi scolding ɗinta, ka gaya mata kuskurenta. Kwarjini ne. Idan baka da kwarjini za ka kalli cikin idon mutum ka yi magana da shi, baka da confidence. A matsayinka na namiji dole ne sai kana da confidence. Ba kowa bane yake da confidence. Na uku shine zama in control. A relationship dole ne tsakanin mace da namiji kowa yana so ya manipulating ɗin wani, amma namiji ne ya zama na a sama. Dole ne sai ka zama in control. Me nake nufi in control shine a relationship zama in control shine tana jin maganarka, tana girmama ka. Ta yaya mace za ta ji maganarka? You understand? Ta yaya mace za ta shine idan ka zama na cewa a relationship ɗinka akwai tsari, akwai dokoki, akwai abun da ba za ka lamince shi ba, akwai abun da in ta yi ba za ka lamince shi ba saboda kana tunanin cewa kuskure ne ko kuma kana tunanin cewa laifi ne, I mean. You understand? Tunda laifi ne kai ba za ka lamince shi ba, kuma a kan shi za ka iya ɗaukan hukunci ko kuma za ka iya nuna ma za ka rabu da ita. To za ta zama na cewa tana jin maganarka, tana in zama in control. Relationship ɗinka akwai me? Akwai tsari, akwai dokoki. Duk relationship ɗin da akwai tsari, akwai dokoki, za ka ga relationship ɗin yana jimawa. Na biyar shine a relationship ɗinka ya kamata ya zama cewa idan ka ɗau alƙawari, maybe ka ce za ka yi mata wani abu, ka tabbatar cewa kai man of your word ne. Kai in ka yi magana kana cikawa. Misali, gaskiya bari zan ranar Friday zan tura miki 10,000. Friday ɗin yayi ba sai ta tambaye ka ba ka tura mata. You understand? Duk abun da ka ce za ka yi, ka yi. In kuma ba za ka yi ba, ta nemi wani abu ka ce kai ki yi haƙuri, gaskiya ba zan yi ba. You understand? Ko kuma gaskiya ba za ki samu ba dai, ki yi haƙuri. Kuma ka tsaya a kan word ɗinka kai kaza. Mace tana respecting ɗin ɗa namijin da ya tsaya a kan word ɗin shi. In ba zai yi ba zai ce ba zai yi ba, ba tare da ya yi kwana kwana ba saboda yana tunanin zai rasa ta.
In kuma zai yi, zai ce zai yi. Irin wannan ɗa namijin yana birge mace. Ya kamata ka zama na cewa kana da masculine energy. Namiji wanda mace za ta, she is looking up to. You understand? Kar ka zama namiji mai rauni. You understand? Na shida shine bonus. Kar ka zama namiji too nice. Me nake nufi da too nice? Shine ka zama za ka iya, kana so ka birge mace ko ta halin yaya. Ko da baka da kuɗi, za ka je ka nemi aron kuɗi in ta nemi kuɗi wai kai ka birge ta. No, in baka da shi ka ce baka da shi. You understand? Kar ka zama predictable a relationship ɗinka, ka zama unpredictable. Ka zama kana creating drama a relationship ta rasa gane kanka. Wata rana ka bata space. You understand? Dole ne a relationship ɗinka in mace ta gane kanka, relationship ɗin zai zama boring. Idan ta rasa gane kanka, relationship ɗin zai zama very fun. Ita ma za ta ji daɗin relationship ɗin. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli videos ɗina, ya je ƙasan hotona, ya je subscribe YouTube channel ɗina, ya je danna min subscribing. In sha Allah wanda ya danna subscribing kuma ba sai ya danna ba, videos ɗina duka zai koma YouTube in sha Allah. Allah sa mu dace.